بسم الله الرحمن الرحيم. فإن طلقها فلا تحل له من بعد حتى تنكح زوجا غيره، فإن طلقها فلا جناح عليهما أن يتراجعا إن ظنا أن يقيما حدود الله، وتلك حدود الله يبينها لقوم يعلمون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. فإن طلقها فلا تحل له من بعد حتى تنكح زوجا غيره، فإن طلقها فلا جناح عليهما أن يتراجعا إن ظنا أن يقيما حدود الله، وتلك حدود الله يبينها لقوم يعلمون. A karatunmu na jiya mun kwana inda Alkur'ani yake maganan cewa at-talaqu marratan fa imsakun bima'rufin aw tasrihun bi ihsan wala yahillu lakum an ta'khudhu mimma ataytumuhunna shay'an illa an yakhafa alla yuqima hududallah, fa in khiftum alla yuqima hududallahi fala junaha alayhima fima iftadat bi, tilka hududullahi fala ta'taduha, wa man yata'adda hududallahi fa ulaika humuz zalimun. ومن يتعد حدود الله فأولئك هم الظالمون. فإن طلقها. Qur'ani ana magana jiya akan masu saki, akan ada nau'in saki, akan kuma in an yi saki ga abin da zai faru ta ɓangaren ko namiji ko na wajen mace, duka dai jiya Allah ya karanta mana. To an yi maganan saki na biyu, mutum ne ya saki matansa ɗaya, ya sake ta na biyu, aka mana maganan jini da za ta yi duka. To yau Allah zai ci gaba da mana bayani cewa bayan ya saki mace saki na biyu, sai ya zo ya mata saki na uku. Yanzu menene zai faru a saki na uku in ya faru? Fa in tallaqaha fala tahillu lahu min ba'di hatta tankiha zawjan ghaira. Mutum ne ya saki mata saki na uku, sai Allah ya ce cewa to fala tahillu lahu min ba'di hatta tankiha zawjan ghaira, ba zai yi ya dawo da ita gidansa ba har sai ta auri wani namiji, wannan namijin ya sake ta tukunna zai dawo da auren, ya dawo da aurenta na, ya dawo da auren matansa. Misali, mutum ne ya saki matarsa saki ɗaya, ta yi idda, kafin iddan ta ya ƙare a gida ya dawo da ita. Aka yi saki na biyu, kafin idda ya ƙare ya dawo da ita. To idan ya yi saki na uku fa, ko ya yi idda ko ya ƙare ko bai ƙare ba, ba zai dawo da ita ba, ta riga ta haramta masa, sai ta yi aure na, sai ta ƙara aure tukunna. Fala tahillu lahu min ba'di hatta tankiha zawjan ghaira, fa in tallaqa fala junaha alaihima an yataraja'a in zanna an yuqima hududallah. Anan Annabi sallallahu alaihi wasallam wata rana wata mata ta zo ta same sa ta ce, ya Rasulallahi, mijina ya sake ni kuma mun rabu, sai wani Abdurrahman bin Zabair ya aure ni. Wannan Abdurrahman ɗin kuma gaskiya baya isana, bana jin daɗinsa, ina so in koma ma mijina na farko a sake ni. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ai kaman kina so ne ki koma wajen mijinki na farko ko?
Sai ta ce eh. Sai ya ce to ba zai yiwu ba har sai miji na biyu ya aure ki, ya kwanta da ke, hatta ya zuƙu usailatiha, a wani hadisi, har sai ya ɗanɗana zaƙin zumanta, ita ma ta ɗanɗana zaƙin zumansa, tukunna ya sake ta. Ba wai kawai mutum ya saki matansa saki uku sai ya zama cewa ta yi aure, ana ɗaura aure a sake kawai. A'a, sai ya kwanta da matan tukunna. Wannan kwanciyan shine yake gwada cewa in an rabu yanzu za ta iya sa auren shi. Shi ma yana da doka, ba kamar yanzu yadda ake a wannan zamanin ana kiran abun wai auren sakin wuta. Shine mutum ne zai auri mata ya sake ta, ya sake ta saki uku. Bayan ya sake ta sai su zo, Allah ya jarrabe su da son juna, sai su zo suna so su dawo da juna, amma ba yanda za su yi. Sai mutum ya kira ko abokinsa ko wani, da Allah wane, ga matana nan da na saka, ga kuɗi, ka je ka aure ta, idan kuka yi sati ko sati 2 sai ka sako min ita, sai in aure ta. Wannan haramun ne, baya da kyau. Sai in aure ta yi ba da nufinka ba, ba kai ka ce a yi auren ba, ita ma ba da wannan ta yi ba, kai ko da ma kai abokinsu ne, misali mata da miji sun rabu, kai kuma abokinsu ne, kana zuwa gidan sun sani, sai ka ga cewa kai ya kamata a ce cewa mutanen na yadda suke son juna, me zai hana in auri matan nan in sake ta saboda abokina ya dawo da ita? Wannan shi ma haramun ne, babu kyau. Sai ya zama tana zaune ne kwatsam ta ga miji ya zo, ba da bai san rayuwanta da tsohon mijinta ba, ya aure ta. To in ya aure ta ne zaman bai yi ba, ya aka samu rabuwa, to wannan in suka rabu shine Qur'ani yake magana nan. Fa in tallaqaha, in ya sake, in wannan matan da aka saka in an sake su ko in ya sake ta, fa in tallaqaha fala tahillu lahu min ba'di hatta tankiha zawjan ghaira, fa in tallaqaha fala junaha alaihima, idan hatta tankiha zawjan ghairahu, har sai ta auri wani wanda ba shi ba tukunna ya sake ta ya kwanta da ita. Hatta tankiha zawjan ghaira, fa in tallaqaha, in shi wannan miji na biyu ya sake ta, fala junaha alaihima an yataraja in zanna an yuqima hududallah. Ba wani abu ba laifi in ya taraja'a, in zanna an yuqima, an ya taraja'a, su dawo, shi wannan mijin farkon ya dawo ya gaya wa matan, yanzu tunda aurenki ya rabu ya ƙare, in ya taraja in zanna an yuqima hududallah, in sun ga cewa za su iya tsaida dokokin Allah a cikin zamantakewansu, to fala junaha alaihi ma an yataraja in zanna an yuqima hududallah, su tsaida dokokin Allah. Wa tilka hududullahi, sani shi Allah yana bayyana muku hukunce-hukuncensa da dokokinsa, yubayyinuha, yana bayyana, tilka hududullahi yubayyinuha, yana bayyana muku su ne, liqaumin ya'lamuna, ga mutane wanda suke so su sani ko dan su sani. Ma'ana kenan anan Allah ya haramta auren sakin wuta. An tambaye Abdullahi Ibn Umar cewa shin mace za ta iya haɗa alaƙa da wani miji bayan ta an rabu da ita don ta aure shi don ta koma wajen wannan mijin? Sai ya ce a'a, in sun yi wannan zaman sun yi zaman haramun ne, zina ne kuma. Duk matan da ta duk namijin da ya tura wani namiji ya auri matan da ya sake saki uku da niyan ya sake ta ya dawo ya aure ta, to in wannan ya sake ta ya dawo ya aure ta, zaman zina suke yi, saboda kamar sun yi wa Allah wayo kenan. Ka san misalin abun kamar mutanen ashabul, mutanen da aka mai da su birai ne, wanda aka ana su kamun kifi, aka ce kas su kama kifi. Da suka ga ranan da in sun zo ba a ce su kama kifi ba, sai su ga kifi yana ta yawo a cikin ruwa. Randa aka hana su kuma sai su ga kifi. Me suka yi? Sai suka tona rami a gefen ruwan. Idan kifaye suka fito suna tal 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 tal, sai su fada cikin ramin. To washe gari idan ran da aka hana su kiwon kifin suka zo, sai su kakkama kifin, sai su ce ai ba mu yi kiwon kifin ba, faɗuwa suka yi suka shiga cikin rami, don haka ba wai mun kama su bane.
Mun dai tona rami ne, kifi ya fada, muka zo muka ɗauka. Ga kamar sun yi wa Allah wayo kenan. To sai Allah ya ce sai muka mai da su birai saboda za su mun wayo. To shi ma wanda ya tura matarsa ko mijin ko su su haɗu su biyu, saboda tun farko zamantakewansu, ai tun da aka yi zama ɗaya ba a daidaita ba, aka yi zama biyu ba a daidaita ba, to ko an yi na uku ma ba daidaitawa za a yi ba. Sai sa ƙur'ani tun farko a baya ai yana ta maganan sakin ba wai daɗi ne da shi ba, amma aka zo aka yi shi. Sai sa Allah baya son haka. Idan har zaman ya zama haka, ba ko da ma auren ake yi, auren ya zama ba a yi saki ba, amma ba zaman lafiya, Allah ya ce ku nemo fa ba su hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha in yurida islahan yuwaffiqillahu bainahuma. Misali, ana zaman aure, zamantakewan aure ya ƙi ya zauna, an yi, an yi, an yi a shawo kan abu, ya ƙi ya shayu. Allah ya ce ku nemo mutane daga cikin ahalinta da mutane daga cikin ahalinsa su zo a zauna. In yurida islahan, in suna bukatan gyara ne, to yuwaffiqillahu bainahuma, Allah zai shirya tsakaninsu su zauna in gyaran suke so. Amma kuma idan ba gyara suke so ba, to su rabu mana. Wa in yatafarraqa yughnillahu kullam min sa'atihi. Su rabu, kowa ya je ya nemi, in mace ce ta nemi mijin da za ta iya zama da shi, in namiji ne ya nemi mata daidai shi da za su iya zama. Ba sai ya kai ga an saba hukuncin Allah har ya kai ga ana nema a yi wayo za a yi auren sakin wuta ba. Allah ya hana shi, abu ne mummuna, abu ne mara kyau. Ita wannan matan da ta zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam ta ƙiyadda, da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rasu, sai ta zo wajen Sayyidina Abubakar, ya ce ai lokacin da ake wannan maganan ina nan, na ji sharaɗin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sa miki, shi ne sai kun yi aure har ya ɗanɗana zuman jikinki tukunna, in an sake ki za ki iya auren mijinki na farko. Za Sayyidina Abubakar ya tafi, sai ta ƙara dawowa, bata daddara ba, tana so dai a ba ta dama ta auri tsohon mijinta. Sai Sayyidina Abubakar Umaru ya ce mata, idan baki rabu da ni kika tashi akan kadiyan nan ba, abinda Annabi da Sayyidina Abubakar suka ce su yi, to zan tona rami in sa a jefe ki, saboda ta ƙi bin doka. Doka kuma ga abin da ya ce, fa in tallaka fala junaha alaihima an yataraja'a in zanna an yuqima hududallah. Idan sun ga cewa, in sun ga cewa za su iya tsaida hukuncin Allah, ba za su ƙetare iyaka ba, to shikenan su zo su yi aure su zauna. Amma fa su sani yanzu akan zama ne da za a yi an fahimci juna, ba zama ne da za a yi in an shiga za a fito ba, ba zama ne da za a yi akan dokokin da aka zauna a baya ba. E, ke wance, matsala na da ke akan aure ɗaya, biyu, uku, huɗu, da za ki gyara da sai mu zauna. Kai ma matsala na da kai akan aure ɓangaren kaza ne da kaza da kaza da kaza, kafin su koma. Saboda idan ba a bar su sun koma ba, zai iya yiwuwa su koma suna haɗuwa a bayan fili ko wani abu. Sai sa Ƙur'ani ya ce in zanna an yuqima hududallah. Wa tilka hududullahi, haƙiƙa wa'innan dokoki da kuka ji Allah yana sanya muku, yana sanya, wa tilka hududullahi yubayyinuha liqaumin ya'lamun. Allah yana sanya wannan dokoki ne, yana bayyana su ne ga mutane masu, saboda su san abin da ake ciki a cikin addinin su.
وإذا طلقتم النساء فبلغن أجلهن فأمسكوهن بمعروف أو سرحوهن بمعروف، ولا تمسكوهن ضرارا لتعتدوا،
إذا طلقتم النساء فبلغن أجلهن فأمسكوهن بمعروف أو سرحوهن بمعروف ولا تمسكوهن ضرارا لتعتدوا ومن يفعل ذلك فقد ظلم نفسه ولا تتخذوا آيات الله هزؤا واذكروا نعمة الله عليكم وما أنزل عليكم من الكتاب والحكمة يعظكم به واتقوا الله واعلموا أن الله بكل شيء عليم. وإذا طلقتم النساء, wa'innan mata da kuka sake su, lokacin da kuka sake su, fa balagna ajalahunna, lokacin iddansu ya kusa. Dan nan fa balagna ajalahunna da ayan gaba fa balagna ajalahunna suna da bambanci. Ayan gaba cewa ta yi wa iza tallaqtumun nisaa fa balagna ajalahunna fala ta'diluhunna an yankihna azwajahunna. Nan kuma Allah ya ce can in sun gama idda ne, nan kuma kafin su gama idda ne. Saboda in aka ce fa balagna ajalahunna, in sun gama idda, to zai zamanto cewa kenan ba za ta koma gidan mijin ba, saboda ta gama iddanta. A'a, nan Allah yana magana matan da take nan saki biyu ne ko saki ɗaya, sakin da ake iya komawa. Can kuma saki ne na uku wanda ba a iya komawa. To sai sa Ƙur'ani ya ce wa iza tallaqtumun nisaa fa balagna ajalahunna, suka kusa ƙara iddansu, fa amsikuhunna bi ma'rufin. Idan ku kuna da niyyan mai da su gidanku, mace ce ka sake ta, tana zaune a gidanka, ta yi jini ɗaya, ta yi jini biyu, kafin ta je jini na uku sai ka ga ya kamata ka dawo da ita. To sai Ƙur'ani yake baka shawara ga abin da za ka dawo da ita domin shi. Fa amsikuhunna bi ma'rufin, ku riƙe su da hanya da shari'a ta baku dama ku riƙe su. Fa amsikuhunna bi ma'rufin aw sarrihuhunna bi ma'ruf, ko kuma idan sun gama ku sawwaƙe musu cikin hanyoyin da shari'a ya yarje muku ku zauna da su. Kaga a nan wato addinin Musulunci kenan, ya raba, kun rabu da mace, ka san rabuwa kuma kullum baran-baran in aka rabu ake yi, amma yana shirya maka tsakaninka da ita, ba san rabuwan yake yi ba, a zauna lafiya, ku zauna. Fa amsikuhunna bi ma'rufin aw sarrihuhunna bi ma'ruf wala tumsikuhunna diraran lita'tadu. Kar ku riƙe su saboda ku cutar da su matan nan. Kamar yadda muka yi karatu jiya, zamanin jahiliya mutum zai auri mace, kafin lokacin a tsaida at-talaqu marratani fa imsakun bi ma'rufin aw tasrihun bi ihsan. Lokacin mutum zai auri mace, idan ya sake ta saki ɗaya, ta kusa gama idda, sai ya ce na dawo da ke. Idan ya dawo da ita kenan, tana zaune, tana zaune, rana ɗaya kawai sai ya ce na sake ki, sai ta ƙara kamo idda, sai ta kusa gama idda sai ya ce na dawo da ke. Sai ya mata haka sau 100, sai ta gama wata 3. Dab da za ta gama wata 3, ta yi wata 2 da kwana 18 ko wani abu, sai ya ce na dawo da ke. To kaga wannan ya riƙe ta ne saboda cutarwa. Sai Ƙur'ani ya ce wala tumsikuhunna diraran lita'tadu, kar ku riƙe su ya zama kuna cutar da su, ya zama hakan kun keta doka. Wa man yaf'al dhalika, duk wanda ya aikata wannan abun, faqad zalama nafsahu, lallai ya zalunci kansa. Me yasa ya zalunci kansa? Wala tattakhizu ayatullahi huzu'a, saboda ya riƙe ayoyin Allah abun izgili. Allah ya zo ya gaya maka, in ka riƙe ko ka riƙe da kyau, tana cikin gidanka ma, ka sake ta ma tana iddanta, abincin da ka bata da adon da take yi, za ta yi ado, za ta ci abinci. Kar ka ce cewa ai yanzu tunda ga abin da ta maka, a'a, shine fa imsakun bi ma'rufin din. Idan kafin su gama iddansu, ya zama abincin da kuke ba su irin abincin kullun ne da suke ci matan, ya zama tufatar da su da kuke yi a lokacin, kar wani abu ya canza, lafiya kalau. Wala tansawul fadla bainakum, kar ku manta alheri da ya faru tsakaninku da matan. Wala tumsikuhunna diraran lita'tadu, kar kuma ku riƙe su akan ka dawo da itan ma ya zama ka watsar da ita, ba ruwanka da ita. Idan matanka biyu ne, ita ka sake ta, ka zo ka riƙe ta kawai a gidan, ita a matsayin mace ce, sai dai ta ci abinci a sto, ta sha ruwa, amma baka bibiyar lamarinta, ba ruwanka da ita. Kai baka sake ta ba, baka batta ta fita ta yi aure ba, Ka batta a gida kana cutar da ita, kana musguna mata, kana mata izgili da ita. Sai sa a wani waje Qur'ani yana faɗi cewa wato kar ku riƙi mata, yana cewa wato ko da kun yi niyan za ku yi adalci ba za ku iya yi ba, amma dai ku kwatanta tsoron Allah. Kar ku riƙi matan ya zama fatazaruha kal mu'allaqa, ku ɗauke su kawai kamar wani abu ne da karate da ita babu ita, in ka ganta ma ka dinga jin fushi, kana gwada mata ka tsane ta ko ka tsani 'ya'yanta ko wani abu. Wala tumsikuhunna diraran lita'tadu wa man yaf'al dhalika faqad zalama nafsahu. Duk wanda ya aikata haka ya zalunci kansa. Menene yasa ya zalunci kansa? Wala tattakhizu ayatullahi huzua, kar ku ɗauki ayoyin Allah abun izgilanci, saboda Ubangiji fa shine yake karanta muku ga abin da za ku bi, ga inda za ku bi ku tsira, ga inda za ku bi ku sha. Amma kuka ɗauki ayoyin kawai an faɗa ne, kaga an kira mutum yana zama da iyalinsa yana cutanta, a kira sa a karanta masa ayoyin Allah, wane wannan zamantakewan da kake yi da matan fa Allah ya hana, babu kyau. Sai ka ji mutum yana ina ruwanka, matanka ko matana, gidanka ko gidana, ba ruwanka da ni, duk abin da na mata ma ai ita ta jawo. A'a, fa imsakun bi ma'rufin aw tasrihun bi ihsan. Idan ba za ka iya zama da ita ba, sallame ta ta tafi. In kuma za ka riƙe ta, riƙe ta akan dokokin da Allah ya ce ka riƙe ta. Saboda ba fa wai kar ka ji kai ne miji an baka ka riƙe mata kana abin da ka ga dama fa, a'a, dukkan ku a ƙasan shari'a kuke. Ma'ana ita mace an ji a ƙasan ka take, to kai ka yi tsammanin ba a ƙasan komai kake ba? A'a, a ƙasan shari'a kai ma kake. Abinda shari'a ya ce ka yi shi za ka yi. Yanda kake cewa matan sai abinda na ce ki yi a cikin gida za ki yi, kai ma sai abinda shari'a ya ce ka yi za ka yi. Karatunmu na jiya kun ji abinda Ƙur'ani ya faɗa, walahunna mislul ladhi alaihinna bil ma'rufi walirrijali alaihinna daraja wallahu azizun hakim. Su ma mata suna da haƙƙi daidai da abinda Allah ya ba su. Mace tana da gadama in cuta yayi yawa, kamar karatun da muka faɗa jiya cewa lillazina yuluna min nisa'ihim, matan da ta mijinta ya rabu da ita ya ce wallahi ba zan ƙara kwana da ke ba, an ba ta dama ta je kotu ta gaya wa alƙali, bayan ya yi wata 4 bai dawo wajenta ba, alƙali ya raba aure. In alƙali ya raba aure fa, mijin fa bai isa ya dawo da ita ba, bai isa ya ce cewa ai alƙali ya raba to yanzu za ki gama idda, kafin ki gama na dawo da ke. A'a, bai isa ba rabawan alƙali, sai ita abin da ta ga dama ta yi. Wala tumsikuhunna diraran litatadu wa man yaf'al dhalika, wanda ya aikata haka faqad zalama nafsahu, haqiqa ya cuci kansa. Wala tattakhizu ayatullahi huzua wazkuru ni'matallahi alaikum. Ku tuna ya ku mutane, ku tuno irin alheri da ni'ima da Allah ya kawo muku na Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam yake karanta muku wannan ayoyin. Ku tuno ni'ima na Ƙur'ani da aka kawo muku, suke karanta muku ayoyin yanda za ku zauna da mata, yanda za ku zauna da maza. Wazkuru ni'matallahi alaikum wa ma anzala alaikum min alkitabi wal hikmati ya'izukum bi, da abubuwan da aka saukar muku a cikin littafi saboda ya muku wa'azi da hikima a cikinsa. Wattaqullaha, ku ji tsoron Allah, wa alamu, ku sani, annallaha, sani shi Allah, bi kulli shay'in alimun, ai bi kulli shay'in, ya san komai, duk abin da kuke ciki ya riga ya sani. Ina mutanen da suke mana dariya karatunmu na jiya cewa wai mace ba a bata haƙƙi ba addini, har yau fa akan mata ake yi. Ba fa magana ake yanda matan suke musguna wa maza ga yanda za a yi ba, a'a, neman yanda za a ba wa mace haƙƙinta ne ake yi. Wala tumsikuhunna diraran lita'tadu, kar ku riƙe su ku dinga wahalar da su. A cikin ayoyin nan duka kaji an kawo inda aka ce to mata kuma ga yanda za ku yi da maza, kuna cutan maza, ba su cutan ne? Suna cutan mata, ba su cutan mu? Suna yi. Amma kaji an kawo yanda za a karɓa wa namiji haƙƙi? A'a, yanda za a karɓa wa mace haƙƙi ake ta bi.
Kar ku mata kaza, kar ku yi mata kaza, kar ku yi mata kaza, in ta yi kaza kar ku ƙwace arzikin da kuka bata. A jiyan da Alkur'ani ya bi yana cewa, yana jiya Qur'ani yana cewa allazina tarabbasu arba'ata an fa fa ina zam talaqa fa wal mutallaqatu yatarabbasna bi amsalihim wala yahillu lahunna yaktuna ma khalaqa Allahu fi arhamihinna in kunna min billahi wal yawmil akhir wa bulatin naqu bi zalika wa lahunna min walil at-talaqu marratan fa imsakum bima'ruf wala yahillu lakum an ta'khudhu mimma ataytumuhunna shay'an. Bai halatta a gare ku ku karɓi abin da kuka ba su lokacin da za ku aure su ba. Ma'ana kaman ka zo za ka karɓa, Allah ya biyo ka, me ta maka? Ba ta kayanta. E mana, wala yahillu lakum an ta'khudhu mimma ataytumuhunna shay'an illa an yakhafa alla yuqima hududallah wala tumsikuhunna diraran litatadu. Duka dai akan mata ake magana, mata, mata, ku ba su haƙƙin su. Ashe kenan idan ana so mujtama'a na musulunci ya dawo daidai yanda ake so, kar a ce ma mace cewa wai duk abin da namiji zai yi ita ma za ta iya yi. Kar a bata wasu dokoki da aka san zai cuce ta. Kaman wani lokaci wani da yake tsammanin malami ne yana magana a gidan TV, yana cewa wai ya gaya wa 'yarsa idan mijinta ya mare ta tarama. Da Allah, wannan ya nema mata zaman lafiya? Ya gwada mata kaman kwanjin ɗaya ne ko wani abu mai kama da haka, wanda ba ɗaya ba ne. Idan na mare ki kirama, to shikenan, ma'ana kenan akwai abin da zan ci gaba da miki, zaki iya ramawa. Ka san in na mare ki kika rama, ma'ana duk fushin da yake cikinka fito da shi kenan. Da Allah, ni da ita waye za a yi wa jina-jina? Dan zan mata duka, zan kai mata hannu 20 ma bata iya kai guda ɗaya ba. Kuma baban a wajenta ya gwada mata ba abin da zai iya mata, ita ce za ta ɗauki haƙƙi a hannunta. Ina ma ki kai shi kotu, ki kawo gida? Ba haka ba ne. Alƙur'ani shine za a sa a gaba, a biyo ayoyin da ya sa na nema wa mata haƙƙinsu. Wallahi sai ka ga bai gushe ba yana karɓa mata haƙƙinta ɗaya bayan ɗaya. Kafin zuwan musulunci fa jama'a, kowa ya san halin da mata suke ciki. Wa iza bushira ahaduhum bil unsa zalla wajhuhu muswaddan wa huwa kazim yatawara min alqaumi min su'i ma bushira bihi. A da idan aka yi wa mutum alkawari, aka ce masa, aka masa albishir, aka ce masa ka haifi mace, yatawara min alqaumi min su'i ma bushira bihi, yana ɓuya, wai baya so a ce masa ya haifi mace. Har ma ya kai ga idan an haifi matan, su iyayen maza sukan ɗauki macen da ranta su binne ta, wai baya son abun kunya, an haifa masa mace. A daular Larabawa, zuwan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya samu wani haka a jahiliya. Har Saidina Umaru yana cewa nakan tuno abu guda biyu, ɗaya in fashe da dariya, ɗaya kuma in fashe da kuka. Ya ce abin da nake tunowa na fashewa da kuka shine an taɓa haifa mun 'ya mace lokacin jahiliya, na birne ta da raina tana baba baba, na ɗaura mata ƙasa. Ya ce in na tuno wannan sai in fashe da kuka. Na biyu kuma, lokacin da idan za mu yi tafiya mukan haɗa gunki. Gunkin nan da muke haɗawa, ko mukan haɗa shi da itace ko da wani abu ko da wani abu ko da tankan dabino. Sai ya zamanto cewa zan yi tafiya, sai na samo dabino na haɗa, na haɗa, na haɗa, sai na yi gunki, na yi kai, na yi hannu, na yi ƙafa. Ina cikin tafiya sai guziri na ya ƙare, abinci na ya ƙare, ruwa na ya ƙare. Na buɗe jakana ba abinci, sai gunkin nan da nake nufin Allah ne da na haɗa da dabino. Sai ya ciro dabinan na gunkin, ya kalla, ya kalla, sai ya mai da shi jaka, saboda yana ganin in ya cinye ubangijinsa za a samu matsala. Sai ya yi gaba, ya yi gaba, sai ya ƙara ɗauko gunkin nan, sai ya kalle shi. Ana tafiya dai sai ya ce wa gunkin nan, ina ganin ka bani aron hannayenka in ci, saboda kar in mutu, idan mun yi gaba na samu dabino zan mayar maka da hannunka. Ya cinye hannu. Aka yi gaba bai samu dabino ba, ya cinye kafa. Aka yi gaba bai samu dabino ba, aka cinye kai. Ƙarshe dai aka cinye Allahn gaba ɗaya. Sai yake cewa sai nake tunowa, in na tuna wannan sai in ga abin da bai tsira daga sharri na ba saboda na ji yunwa shine zai tare ni daga sharrin wani abu. To shine Allah yake ba mu labari, ya tawara min alqawm iza bushira, in an haifa musu mace su yi ta kuka, suna ba sa so, kaga yana ɓata fiska, wai min su'i ma bushira bihi, saboda baki, saboda munin abin da aka masa albishir da shi. Amma Musulunci da ya zo ya ce mace ƙarya ne, ba abun walakantawa ba ne, ba abun binnewa ba ne. Mace tana da girma a wajen Allah, tana da girma.